Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Acid ɗin da aka watsa min ƙara min ƙwarin gwiwa ya yi, inji mawaƙi Nura M Inuwa. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Rafi'atu Bello daga Nasu Top TV. Shahararren mawaƙin fina-finan Hausa Nura M Inuwa ya bayyana yadda ya samu ƙwarin gwiwa bayan an watsa mai acid. Mawaƙin ya bayyana hakan ne a wata hira ta musamman da ya da BBC a kwanakin baya. Nura M Inuwa ya ƙara da cewa abin da ya same shi ya ƙara masa son jama'a ne maimakon gudunsu. An tambaye shi me ya ja hankalinsa ya fara yin waƙa, sai ya kada baki ya ce ya tsinci kanshi tun yana ƙuruciya ya fara yin waƙa, idan an ɓata mai rai yakan yi waƙa, haka ma an faranta mai. An tambaye shi wane matsayi ya ɗauki waƙa, sai ya ce na ɗauki waƙa a matsayin sana'a, kuma tana taimaka min wajen turawa jama'a saƙonnin gyara, nishaɗantarwa da faɗakarwa. Ma'azzam Idi Yari ne ya fara ɗora ni a harkar waƙa, a yayin da yake rubuta min ya bani salon kiɗa, ni kuma sai na je na yi 'yan gyare-gyare tare da cire kalmomin da na ga sun min tsufa. Na yarda Allah ne zai yi min kuma ya yi min, sannan kuma shi ya cusa mutane son jin waƙoƙina. An tambaye sa watsa masa acid ɗin da aka yi me hakan ya janyo wajen koma baya ko ci gaban rayuwarsa. Sai ya ce na samu ƙwarin gwiwa kan abin da nake yi, sannan ya ƙara min ƙaunar mutane. Idan da ya yi tasirin da ya sa riƙa gudun mutane, da hakan zai zama wata matsala a gare ni, tunda zan samu raguwar masoya, zan ce ban yarda da kowa ba. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sai ku ziyarci www.hausatop.com ko kuma ku biyo kan shafukanmu na sada zumunta. Mun gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.